الحمد لله، السلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. ما بعد، 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini, wanda yake kan titin Gidan Duwan Tsoho a wannan birni na Konni, Jamhuriyar Nijar. Yau muna 11 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan Nuwamba, miladiya ta Annabi Isa na Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2020 da nawa ne ma? Da 23. Gashi mun sake dawowa wurin karatun littafin mu da ake kira Khuluqul Mu'mini, wanda littafin yana karantar da mu kyawawan ɗabi'o'i wanda ya kamata a ce kowane mumini ya ɗabi'antu da su, domin ɗabi'antuwa da ɗabi'o'i na gari yana baka ladar da ibadar da kake ta sallah da azumi bata baka ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari. Haka ya wajaba gare mu mu iya ƙoƙarin mu wajen nisanta miyagun ɗabi'o'i da kuma yin ado da kyawawan ɗabi'o'i. Allah ka agaza mu. Muna cikin ɗabi'a kyakkyawa ta 11, wato ita ce ɗabi'a ta tawazu, kankantar da kai. Sai malam ya zo mana da kishiyarta domin ta ƙara fito mana da hili, ita ce mummunar ɗabi'a ta girman kai. Domin an ce al'ashiya'u bi diddiha tatamayyazu, ana gane abubuwa idan aka haɗa su da kishiyoyinsu. Ba a gane launin fari fari ne sai an haɗa shi da launin baƙi. Shi yasa malam da ya yi mana bayani dangane da ɗabi'a ta ƙanƙantar da kai, ɗabi'a ta tawalu, sai zo mana da kishiyarta, ɗabi'a ta girman kai, domin mu ƙara gane menene ƙanƙantar da kai. To malam ya yi muna tarifin girman kai da bayanin haƙiƙaninsa da kuma matakansa, har ya tuƙe muna da bayani dangane da ɗabi'o'i na mai girman kai. Kai, ina ganin nan ne za mu tashi. Shahi na 166, malam ya ce wa min khisalil mutakabbir. An ga wurin ko? Yana daga cikin ɗabi'o'in mutumin da yake da girman kai, ga su kaman guda shidda. An yuhibba qiyaman nasi lahu, ya so mutane in sun ka gan shi su tashi domin shi, a tashi tsaye domin a gaida shi. Idan mutum yana son wannan ɗabi'a a cikin zuciyarsa, to yana da ɗabi'a ta girman kai. Amma idan yana ƙyamar hakan, amma sai mutane suna tashi idan sun ka gan shi, wannan ba zai cutar da shi ba. Shi ba ya so. Su ne ba san karatun shari'a ba dangane da tashi in an ga mutum. Da haka sai suka lissafa shi a matsayin girmamawa, sai suka tashi suka tarbe shi domin su gaisa. Shi ko yana ƙyamar haka, ta alamu ne na tawalu'unsa. Amma in ya so a tashi a gaida shi, har ma yana jin takaicin wanda in ya gan shi bai tashi ba, to wannan mutum yana da alama ta girman kai. Alama ta biyu shine athaniya, malam ya ce alla yamshi illa wa ma'ahu ahadun yamshi khalfahu. Alla yamshi illa wa ma'ahu ahadun yamshi khalfahu. Ɗabi'a ta mai girman kai, baya son ya tafi shi kaɗai, face a bayansa akwai wanda yake tafiya tare da shi, mutum guda ko biyu ko kuma jam'i na mutane, shi yana gaba ana taka masa baya. Idan ya so hakan, alama ce ta cewa yana da girman kai.
Amma in al'adar mutane ce, lokacin da suke tafiya da wani babba jagoransu, sai sun taka mai baya sun raka shi, wataƙila shi baya buƙatar haka ko yana nuna kyama, to ba a cewa yana da girman kai. Amma idan ya so a cikin zuciyarsa duk lokacin da zai tafiya nan da can sai ya samu waɗanda suka raka shi a baya domin a ga babban mutum, babban malami ko babban basarake ko babban ɗan kasuwa, to alama ce ta cewa kai babban malami ko babban basarake ko babban ɗan kasuwa kana da girman kai. Arrabi'a, alama ta huɗu, an yastankifa min julusi ahadin ila jambihi aw mashiyuhu ma'ahu. An yastankifa, ya kyamaci, min julusi ahadin ila jambihi, wani ya zauna gehe da shi. In ya zauna to ba ya son kowa ya zauna tare da shi, saboda shi babba ne, shi ya sha bamban da kowa. Tun da haka ne to ba wanda kuma wanda zai zauna tare da shi. To wannan alama ce ta girman kai. Au mashiyuhu ma'ahu, ko kuma wani ta yi tare da shi, ana ta yi zuzu zuzu, sai dai a koma bayan shi ko kuma a shiga ta gaban shi, shi yana tsakiya, amma dai ba a ta yi tare da shi ba. To in mutum yana son wannan a cikin zuciyarsa, alama ce ta yana da girman kai. Alkhamisa, alama ta biyar, Allah ya ta'aqa bi yadihi shughlan fi baitihi, kada ya bayar da hannun shi a cikin gida ne domin ya yi kansa wata hidima. In ya je zauna cikin gida, to duk abin da za a yi mai, babba ko ƙarami, sai dai ya sa a yi. Nan da can sai dai ya wakiltar da wanda zai yi. Zai iya zura hannunsa ya ɗauko wani abu, amma ba zai yi ba saboda girman kai da izza, sai dai ya wakiltar a yi. Amma in kasala ce da ragwanci, to kuma wannan daban, ba za a yi mai hukunci mai girman kai ba. Don akwai wanda shi a cikin gida ne kasalalle, rago ne, saboda ya ga masu hidima, ga mata ne nan, ga 'ya'yansa, ba haka komai sai ya sa a yi. To wannan ba girman kai ba ne, sai dai a ce kasalanci. Amma ya ji bai kamata ya je wancan aikin ba saboda matsayi ne, ga waɗannan su ne kaskantattu a ƙasarsa, matansa da 'ya'yansa, su za su ci gaba da yi mai hidima. To wannan alama ce ta girman kai. Alkhamisa, alama ta biyar ta mai girman kai. Asadisa ko asadisa, alama ta shidda ta mai girman kai, Allah ya hamilu mata'ahu min suqihi ila baiti, kada ya ɗauki kayansa daga kasuwarsa zuwa gidansa. Mana idan ya sai wani abu a kasuwa wanda yana iya ɗaukarsa ya riƙe a hannu ko ya ɗora a kai, shi yana ganin ya yi ƙarfin haka, sai dai ya nemo wanda zai ɗauki wannan kayan. Amma a gan shi tare da wani abu a hannu, a ya yi ƙarfin haka. Wannan alama ce ta girman kai. Idan kaya ne masu nauyi, babu laifi ka nemi wani ya taimaka ma ko, amma kana iya ɗauka kila kaya cikin leda, abin da baƙar leda nan da ake ɗauka, ka ɗauka ka tai gida, ɗan cefane ne bai taka kara ya karya ba na ₦1,000, a sai dai a ɗaukan ma. Wannan alama ce ta girman kai. Wasu daga cikin ɗaliban ilimi, ko in ce malamai, za ka ga riga da littafi ba su iya ɗauka, sai dai a ɗaukan musu. Wannan alama ce ta girman kai. Akwai wasu malamai kuma waɗanda in ka nemi ka ɗauki littafi za su ce, "A'a, bari min bari na, bari in ɗauka, na iya, ba wani abu ba ne." Ana samu. Insha Allah ya taimake mu da ɗabi'antuwa da ɗabi'a ta tawalu da kankantar da kai tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da bayi ɗan uwanmu, ya kuma nisantar da mu wannan mummunan alama, wannan mummunan ɗabi'a ta girman kai. Sai mana ce ilajul kibri, ga maganin girman kai. Yana yiwa a jarabe ka da wannan ɗabi'a ta girman kai, alamomin ta su bayyana gare ka, ta ya za a yi ka magance ta? Sai ma ya kawo ma magani, addawa wanda wa a kenan ko ga cuta kuma ga magani. Ya zo ma da cuta ya wasafa maka ita, kuma sai wasafa maka magani. Malam ce al'awwal, abu na farko da mai girman kai zai yi domin ya warku ko ya warkar da kansa daga wannan mummunan ciwo, fista isali aslihi, wajen tumbuke asalin girman kai, wa qata'i shajaratihi, da kuma yanki asalin itaciyar, Ma'ana ya mai da girman kan kamar wata itaciya da ta tsiro a ciki ne. To yadda zai ya kace rakunta, wa zalika bi an ya'rifa al-insanu nafsahu. Tashin farko mutum ya san kansa, ka san kai waye, me asalin, a yanzu a inda kake, yaya kake, kuma me ƙarshen ka. Wa ya'rifa rabbahu, kuma ya san ubangijinsa. Ka san matsayinka na mutum, sannan ka san matsayin Ubangijinka da ya yi ka yake mallakar ka, kuma ya ɗora maka haƙƙin bauta. Fa innahu idza Arafa nafsahu, shi mutum in ya san kansa haqqal ma'rifa, matuƙar sani, alima annahu adallu min kulli dhalil, zai san cewa shi duk wani abu da yake kaskantacce, to shi ya fi shi kaskanci. In dai ka san kanka. Ba shekaran jiya muka karanta wani kissa wani magabaci ba, ɗansa ya biyo yana takama, sai kira ɗan sai ce mai, "Kai, ka san ko nawa ne sai uwarka? Ai uwarka baiwa ce, sautani da dinari 350. Ka san waye babanka?" Cewa da shi ba kun karanta ba, ya ce babanka la kaffara Allahu amsalahu fi nas, kada Allah ya yawaita wa mutane ire-ire, dan babanka ba alkhairi ba ne. To wani matsayi kake da shi haka zo kana girma? Kaga wannan tawalu ne, kuma domin ya ainihin wato sassaƙe ɗan daga ɗabi'ar da yake a kai ta girman kai. Da haka idan mutum ya san kansa haƙiƙanin sani, zai san cewa ya fi komi zama kaskantacce. Kuma wallahi haka ne, za mu gani. Wa yakfihi an yanzura fi asli wujudihi ba'da al-adl. Ya isa mutum sanin kansa ya tsaya ya yi nazari dangane da tushensa, fi asli wujudi, dangane da tushen samuwarsa, ba'da al-adami, bayan rashi. Dukkaninmu nan waɗanda a cikin masallacin nan, na tabbatar in ka cire shekara 100 baya, ba mai rai cikin shekara 100. Alhaji, ko ba haka ba? Alhaji, masu 'yan shekaru, dukkaninmu nan in ka cire shekara 100 baya, ba wanda yake da rayuwa a cikin. Ashe samar da mu an kai, asali babu. Ashe tun da haka ne, tashin farko mene ne da girman kai? Kai da ma an yi lokacin da babu ka. Hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. An yi lokacin da baka. To me ne girman kai dan an samar da kai, ka mallaki wani abu na duniya, na dukiya ko sarauta ko ilimi? Sai ma ne ya ce yanzuru fi asli wujudihi ba'da al-adl min turabin. Asalinsa an samar da shi daga ƙasa, domin asalin kakanmu Annabi Adam ƙasa ce aka bulbula aka yi shi, wannan ƙasar da muke takawa. Thumma min nutfatin, sannan aka samar da mu daga sanadarin maniyyi, wulaƙantattun ruwa. Allah ce alam nakhluqukum min ma'in mahin, ashe ba mu halicce ku ba daga ruwa waɗanda suke wulaƙantattu, kaskantattu, mara kima. Kharajat min makhrajil bawl, wannan sanadarin maniyyi ta fito ne daga mafitar fitsari. Ma'ana malam yana son ya faɗa maka kai ɗin nan mai takama, mai ji da kansa, ka fito ne daga mafitar najasa. Thumma min alaqatin, sannan aka mayar da halittarsa ta zamo daga gudan jini. Thumma min mudgha, sannan aka mayar da halittar ta zamo daga tsoka. Wannan shine asalin kowanne mutum daga cikin mu, mai tawalu da mai girman kai. وقد أشار الله تعالى إلى هذا بقوله, Allah ya yi ishara zuwa ga asalin halittar mutum inda yake cewa min ayi shay'in khalaqa, daga mi aka halicce shi, shi dan adam wanda yake jin kansa a wani abu. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, daga wato sanadarin maniyi aka halicce shi, aka kuma kaddara shi, aka kaddara halittarsa. Fa ahyahu, sai gashi Allah ya rayar da shi ba'da al-maut, bayan mutuwa. Menene mutuwa a nan? Ma'ana bayan babu shi sai gashi Allah ya samar da shi. Wa ahsana taswirahu, Allah ya kyautata halittarsa. Wa akhrajahu ila dunya, Allah ya fitar da shi zuwa ga wannan rayuwa ta duniya. Wa ashba'ahu, ya kosar da shi ta hanyar saukan masa ruwa daga sama da kuma koya masa dubarun noma. Ya je ya sa tsiri a cikin ƙasa, tsiron nan ya fito ya girma, Allah ya girman da shi.
Ya girbe, ya zai mai da shi abinci duk da dubarun Allah, ya ci ya ƙoshi. Allah ne ya ciyar da kai. Malam ya ce wa kasahu wa hadahu, ya kuma tufatar da shi ta hanyar koya masa dubarun noma, ya noma auduga da roba wanda da su ne yake sutura, wanda yake sawa, ya zama mutum. Wa hadahu, ya shiryar da shi hanyoyin tafiyar da rayuwa. A Allah ne ya shiryar da kai ka samo nono daga shanuwa, ka samo hatsi, ka mai da su dawo, ka haɗa su baka hura. Allah ne ya shiryar da kai ka samo miya daga wuro ko kuka, ka zo ka sarrafa ta, ka haɗa ta da garin da ka samu daga masara ko shinkafa ko dawa, su baka tuwo. Shiri ne na Allah madaukakin sarki. To shine Allah ya shiryar da kai, ya tsara maka rayuwa. Sannan kuma sai malin ya ce wa qawwahu, ya ƙarfafa shi tun bai kowa, ya ci abincin Allah ya samu ƙarfi, ai yana iya buga in buga da wani shi. Sai malin yake cewa famin hadha bidayati, faman hadha bidayatuhu, ko faman hadha bidayatuhu, wanda wannan shine mafarin shi. Fa ayyu wajhin li kibrihi wa fakhrihi, dan Allah ina ma'ana da girman kansa da alfaharinsa? In dai ka kalli asalin kamar ni wulakantattun ruwa, ka fito daga mafitar fitsari na jasa, baka kowa, Allah ne ciyar da kai ya ƙarfafa ka har ka samu kanka a inda kake. A mai kuɗi, kuɗin da Allah ne ya ɗauka ya baka; mai mulki, mulkin da Allah ne ya ɗauka ya baka; mai sarauta, sarautar da Allah ne ya ɗauka ya baka; mai ilimi, ilimi da Allah ne ya azurta ka da shi. Dan Allah ina ma'ana da girman kan da kake? Ba da wata ma'ana ta kowace fuska. Inda ba kai kai kanka, kake azurta kanka, kake kula da kanka, ba Allah ne ya yi ka ba, to kaga girman kan da za ka yi yana da ma'ana. Wancan labarin shi yana damu. Ala annahu law dama lahu alwujudu ala ikhtiyarihi, bisa kaddara inda law dama lahu alwujudu, da samuwa za ta dawwama ga ɗan adam, ala ikhtiyarihi, bisa zaɓi ne, mana yadda ka zaɓa ka dawwama hakan, kana maji ƙarfi, mai kurciya, mai dukiya ko mai mulki, za ka dawwama hakan, lakana li tughyanihi tariqun, da girman kansa yana da hanya. Ana fahimta ai? A inda kake kai mai girman kan, saboda kana ganin kai mai dukiya ne, inda za ka dawwama a hakan, to da girman kanka yana da ma'ana, akwai dalilin yin shi. A inda kake kai mai mulki, da za ka dawwama a wannan kujerar da kake a kai, wanda sanadiyyar ta kake ganin kowa ba komai ba, da za ka dawwama a hakan, da girman kanka yana da ma'ana. Kai mai dukiya, inda za ka dawwama cikin wannan dukiyar, da girman kanka yana da ma'ana, ko mai kai ilimi ko shi ne ba mu ambata ba, to da girman kanka yana da ma'ana. Sai malam ya ce bal, ba haka ba, qad sallata alaihi al-akhlaqul mutabadda wal amradul ha'ila. Yadda yake a haka, Allah zai sallada masa al-akhlaqu al-mutabadda, cakuɗaɗɗun abubuwa masu kisantaka da juna, wal amradul ha'ila, ga kuma rashin lahiyoyi masu girma da suke samuwar ka. Ta ina magana girman kai gare ka? Yau wanda za a ce shugaban ƙasa, ciwon kai na iya sabbaba ya rasa a ina yake, ciwon kai kaɗai. To kai da yau lahiya gobe ciwo, har kana da abin da ya kamata ka yi mutane girman kai dan shi. In kana kwanci akan gadon asibiti a matsayin ka na mai girman kai, waɗanda suke zuwa suna ganin ka waɗanda ba kowa ba, sai su riƙa baka shawara. Me yasa suke baka shawara? Saboda ga su nan da lahiyar su, kai ko kana neman lahiya ta kauce. Ina kujerar ka ta mulki? Me yasa bata agaza ba? Me yasa kai ba kai amfani da ita ba, ka hana kanka zuwa asibiti? Shi kaga kai da tare da waɗannan abubuwa masu kisantaka da juna, al-akhlaqu al-mutabadda, abubuwan da suke da kisantaka da juna, wal amradul ha'ila, daga kuma miyagun rashin lafiyoyi, bainama bi bunyanihi qad tamma, mu ɗauka ma a yayin da ginin jikinsa ya cika, ya samu ƙarfi, ga lafiya, id huwa qad waha, Sai gashi wahaya, wasu lokuta zai samu rauni, shine wahaya, zai samu rauni. Wata haddama, sai ka ga gangan jikin tana rubucewa. La yamliku shay'an li nafsihi darran wala naf'a, a daidai lokacin da bai mallakan ma kansa wani amfani ko cuta. Jama'a, haka ne mutumin da yake girman kai, saboda gangan jikin shi, ginin gangan jikin shi ya kammala, ga dukiya, ga sarauta, ga ilimi. Dalilin waɗannan abubuwa na ƙarfin jiki da dukiya da sarauta da ilimi sai ta sa shi girman kai. Lokaci zai yi da ƙarfin da yake da shi ya rubuce, ya samu rauni a gangan jikin shi. Ƙarfin gani da yake da shi sai ya raganta, bai ganin nesa, tsinkaya ce za ta raganta. Jin da yake da shi sai ya fara raganta. Ƙarfi na ɗauka ko na duka da yake da shi sai ya raganta. Dukiyar ma sai zamanto amfanuwa da ita ya raganta, sai dai wasu yi amfani da ita. Haka ilimin da yake da shi ana isa mai damirta, abin da ya sani ya koma bai san komai ba. Haka sarauta ko muƙamin da yake da shi, sai ga a masarautar wasu suke mulkin ba shi ba, kuma gashi da rayuwa ta. To ina ma'ana da girman kan da ya yi a shekarun baya? Ba da wata ma'ana. Ashe tun da haka ne, tun ba a je wurin ba, kai mai girman kai ya kamata ka dawo ka canza ɗabi'a ka ta girman kai da ɗabi'a ta tawalu. Sai malam ya ce bainama huwa yadhkuru shay'a fayansahu. Haka da yake da girman kai, yana ganin shi ya fi kowa, zai fa iya tuna wani abu kuma daga baya manta da wannan abu. Shi ma wannan matsala ce wanda ita kadai in ka duba ya kamata ka yi tawalu, ka san cewa kai ba kowa wani abu mai muhimmanci za ka tuna, kana shirin aiwatar da shi, sai kuma ka manta da shi, kuma yana da muhimmanci a rayuwarka. Ana fahimta ku? Misali, wani abu ya taɓa faruwa, ɗan makaranta ne da shi da abokan karatu ne. Allah ya hore mai fasaha, sanadiyar wannan fasaha har yana ganin ya fi kowa, domin ya ga kowa cikin aji sunan shi yake kira, taimaka min a zamin, ya za a yi in samu mahita a wannan jarabawa da za mu yi. Sai ga kowa ma kansa sai yake nuna takama da izza, yana ganin jarabawa da za a yi ba ma wata jarabawa ba ce, saboda ne irin fasahar da Ubangiji ya hore masa. Ana haka an zo za a yi final exam, jarabawa ƙarshe. Ya je ya yi karatu, ya zo ana ce ana takama irin ta masu girman kai. Ina ganin da ya zauna zai rubuta jarabawa. Yana zuwa bakin aji sai ga mutane sun fara fitowa. Sai aka yi haka, yana magana da wanda yake rubutun jarabawa. Da kun jarabawa ce, daga ina kake? Sai ce a ba jarabawa gare mu ƙarfe 2 ba. Ce a jarabawa 12 aka sata, kai ko ka zo ƙarfe kan karatun shi suna ta fitowa. Ya aka yi yanzu ya koma ƙasa, su ami su a sama. Ta ina amfanin girman kansa? Na da wani amfani. Dole sai da ya maimaita wannan jarabawar, bal ma sai da ya maimaita wannan shekara, yayin da tsarin shi duk sun tafi. Allah ya darke shi, ya mayar da shi a ƙasa lokacin da ya ɗauka shi babba ne. Da haka kaga mantuwa, mantuwa kaɗai ba ta gadon mai da wani. To inda zai tsaya ya san ci ni da nake ganin kaina mantuwa kaɗai tana iya aibata ni, to wannan girman kai ya kamata in bar shi, ba da ma'ana. Wa yataladdu bi shay'in, yana iya jin daɗin abu, fa yurdihi, kuma wannan abu ya zamo shine halakarsa. Abinda kake jin daɗi zai iya zama halakarka, don za ka yi zuwa wuri likita ya auna ka, ce ka kamu da kaza, halan kana amfani da kaza, sai ina amfani da shi, kuma abu ne wanda kake jin daɗin shi, sai ce ka daina gaba ɗaya saboda ya haifar ma da ciwo a cikin jikinka. Yanzu maganin ciwon za a yi, kuma abu ne wanda kake jin daɗin sa. Mutum nawa ne aka ce ya daina shan AC? AC wannan me ma sunan shi? Eh, haka ne, shi ne aka ce daina shi saboda me? Ya yi mai da cuta. To kai da haka ina ma'ana da girman kanka? Wa yarumu shay'a fala yanalu, zai yiwa zai yi ya sa ya nemi wani abu ba zai same shi ba. Shi mai girman, mai sarauta, mai dukiya, mai ilimin da yake jin ya fi kowa, ga abu yana buƙata amma kuma sai ya kasa samun sa. Likita zai rubuto mai magani, Duk a yawace Konni ba a samu, a wuce Tawa ba a samu, sai Yamai, aje Yamai din ma ba a samu, ce ai sai Fari. Yana yiwa kan ko bai? Yana yiwa. Ina girman kanka? Ai ya kamata girman kanka, kai da kake ganin ka fi kowa, kana zaune sai maganin ya sauma kawai saboda izza da isa. A ban kai wannan matsayi ba, shi kenan ba kowa kake ba, sai ka daina girman kai. Thumma la ya'manu, sannan a lokacin da yake girman kai bai amince ba an yuslaba hayatuhu bagata, a zare rayuwar nan take. Bai da wannan aminci, ko yana da wannan garanti? Bai da shi. To tunda baka da garantin zare rayuwarka a yanzu, to me ma'ana da girman kanka? Wallahi girman kanka bi da wata ma'ana. Hada awsatu haluhu ko halihi, wannan shine tsakiyar halinsa. Mun ji farkon sa ko maniyi, wulakantattun ruwa. To mun ji tsakiyarsa, ga rashin lafiya, talauci na iya zuwa da sauran abubuwa. To wannan shine yanayin shi da tsakiya. To wa zaka awwalu amri? Mala ya ce wancan na farko shine farkon lamarinsa, mani, wulakantattun ruwa. Wa amma akhiru amrihi, amma ƙarshen lamarinsa, fal mautu, mutuwa, alladhi ya'udduhu jimadan, mutuwar da za ta nisa shi a matsayin sandararren abu. Dan ce jama'a, dukkan abin da zai iya motsawa sai an motsa shi. Kaga abubuwa da dama jama'a ko, domin mu muke motsa su. Duk abin da yake masallacin nan in ba mu ba sunan shi jamid, sandararre. To amma mu muna iya motsawa, ko ba haka ba? Kaga mu ba a nisa mu sandararru. To amma lokacin da kan mutu ka zama sandararre, kai da wannan mic ba ku da bambanci, sai an juya shi sannan ya juya. Kai ma ga ka gawa, sai an juya ka sannan ka juyo. Baka da ikon ɗauko hannunka kamar yadda shi dama lokacin da yake hagu, wallahi baka da wannan. Ashe ƙarshen ka sandararren abu, ashe ƙarshen ka baka da bambanci da wannan fila. To me na girman kai? Gaban masu wanka suna juya ka yadda sun kaga dama, ba abin da kake iya cewa. Kuma kowane daga cikin mu wallahi sai ya koma wannan hali. Kama kana thumma yulqa fi turab, sannan a ƙarshe a ɗauke ka a kai ka cikin ƙasa a binne. Su waye za su kai ka cikin ƙasa? Masoyinka da kunta kut. In kana da ƴaƴa, ƴaƴanka ne za su binne ka da sauran makusanta. Fa yasiru jifa, sai zamo masai masai, sunanka masai a ƙarshen rayuwa. Kai da an masai a ƙarshen rayuwarka, menene ma'anar girman kanka? Ina ma'ana da girman kanka? Bai da wata ma'ana. Wa tubla a'da'uhu, gabansa duk su rubuci. Wata watan khiru izamu, ƙasan wato ainihin so ainihin wato kakkare a surududdige. Wa ya'kulu dudu ajza'ahu, tsutsa za ta ci sassan jiki ne. Tsutsa wannan kai ɗin ne fa, babban basaraki, babban mai dukiya, babban malami, yau ga tsutsa tana cin gawanka. Waye kawo ka? Yan uwanka, masoyanka, su suka kawo ka a wannan rami, su suka gina suka saka, kuma sun san tsutsa za ta ci ka. Me yasa ba su barka a gida ba? Tsari ne na Ubangiji, dole sai sun kaka a wurin. Sun ma'amata ku fa aka bara. Kuma dama ai ruhin ne da ma'ana, gangan jikinka ba ta da wata ma'ana. Sai malam yake cewa a thumma ba'da tulil bula, sannan bayan tsawon kyakkecewa da karewa, tajma'u ajza'uhul mutafarriqa, gabansa waɗanda sun kararraba za su taru. Wa yahduru arsatal qiyama, sai ayi busa ya fito daga cikin kabari ya halarci farfajiyar alkiyama. Fayara ardan mubaddala, yaga an canza ƙasa ba wanda ya saba da ita ba. Wa jabalan musayyara, ina duwatsu duk sun tafi sun koma ƙasa. Wa sama'an mushaqqaqa, ina sama ya ganta ta tsage. Wa nujuban munkadara, ina tauraru ya gansu sun gurbace. Wa shamsan mukawwara, ina rana ya ganta an nade ta. Wa ahwalan muzlama, zai ga yanayi duk yayi duhu. Wa jahiman tasfar, zai ga wutar jahannama tana tafarfasa. Wa sahaifa tunshar, zai ga littattafan da yayi ayyuka miyagu da nagari ana tararraba su a cikin al'umma. Wa yuqalu lahu, a bashi littafin shi a ce: "Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba."
Karanta littafin ka yau shi kadai ya ishe ka hisabi. Zai ci gaba da karantawa. Wallahi duk abin da ya aikata, saghira ko kabira, sai ya gan shi. Ƙarshe ma zai ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan littafi wani irin littafi ne, ɗan ƙaramin abu ballantana babba sai ya ƙididdige shi. Allah ya ce wajadu ma amilu hadira, duk abin da suka aikata sai sun gan shi a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, ubangijinka bai kwa kowa. Wannan ƙarshen lamarin shi kenan fa. Fama liman hadha haluhu fi takabbur, dan Allah wanda wannan shine yanayinsa, don Allah mi'at girman kai a wurin shi? Ya kamata ya bar ɗabi'a ta girman kai. Ina ba a girman kai a wurin shi? Fa in sara ila nari fala bahaimu ahsanu halan minhu. In ya je wuta, billahi azim, aladai ya bi shi. Dukkan mutumin da ya je wuta, wallahi ƙara alade ne. Dan shi alade ba dan wuta ba ne ko dan wuta ne? Karshe abin da za a ce musu ne kunu turaba. Allah Ubangiji ya kare mu daga ɗabi'a girman kai. To kaga magani na farko da mai girman kai ya kamata ya nema shine ya fahimci farkon halittarsa da yanayin shi da yake a yanzu da kuma ƙarshen lamarinsa. Wataƙila in Allah ya taimake zai nisanci mummunan ɗabi'a ta girman kai. Wa min al-ilaj al-amali, akwai kuma daga magani na aiki. Zai wasafa ma magani na aiki. Ka gane ai mutumin da ya samu matsalar jiyoji ana ba shi magani ko ya riƙa sha, sannan kuma ana ba shi magani na aiki, sai ka riƙa tafiya kana dawowa ko kana wani exercise haka. To kaga akwai magani na aiki. To ga magani na aiki za a ba mai ciwon girman kai: at-tawadu'u bil fi'li lillahi ta'ala wa ibadi. A aikace a gan shi yana kankantar da kai, yana tawalu tsakanin shi da Allah, yana tawalu tsakanin shi da bayin Allah. Wadhalika, to ya zai tawalu? Sai malai ce wannan yana kasantuwa ne bil muwazabati al istimali khuluqil mutawadi'ina, ya lizimci aiki da ɗabi'o'in masu kankantar da kansu. To ya zama kenan dole gare ya kalli mutanen da suke da tawaru, ya suke tafiyar da rayuwarsu, to sai ya koyi da shi. Fatashabbahu in lam takunu mithlahu inna tashabbuha bil kamali falahu. Wa ilaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa tariqatuhu. Ga mu manzon Allah, har ma za ka nemi wani mutum wanda za ka kwaikwayo da shi a gidan tawalu. Ga mai gidanmu babban masoyi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tariqatuhu, ga hanyar manzon Allah, wa ma kana alaihi min at-tawadu, ga abin da manzon Allah yake akai da kankantar da kai, wal akhlaqil jamila, ga kyawawan dabi'o'i. Da haka kar ma ka kalli kowa, je ka karanci rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga yadda manzon Allah yake tafiyar da rayuwarsa. Bai ɗauki kansa kowa ba duk da ya bi kowa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ka yi koyi da shi. Athani, hanya ta biyu ta magance girman kai a aikace, at-takabbur bil ansab ne ko? Yawa, to athani yana magana dangane da khisal mutakabbir, ko ina ya ɗauko wannan asali kuma? To ina ganin dai wani abu ya shiga. Na al-awwal ko fil ittisali aslihi ko? Yawa. Athani ya ce na biyu, at-takabbur bil ansab. Akwai kurakurai don ta yayi abin da ya ce ilajul kibr, sai ce al-awwal. To waɗannan da zai karanto kamar nau'ukan girman kai ne. Kaga ya kamata ya ce mai anwa'ul kibri, ya karanto muna da awwal sannan asali. To amma mu je ana fahimta ta ce. Asali na biyu, at-takabbur bil ansab, girman kai bil ansabu, da dangantakar mutum. Mutum yana da dangantaka, to haka sai ya riƙa girman kai. Saboda me? Baban shi babba ne, shi yasa yake mai girman kai, ko kuma mahaifiyarsa babba ce, ko kuma gidansu babban gida ne, ko kuma a'a su ne asalin garin Kwani, haka duk wanda ba su ba bai kai matsayinsu ba, suna iya wulaƙanta shi. Ai ana samun haka nan ga 'yan sarauta ko? Amma ba na Kwalli nake nufi ba. A to ana samun haka nan, ban ce ba ne bai ganci.
Na san su biya muradi, biya muradi, mutanen kirki. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. At-takabbur bil ansab, girman kai bil ansab, da ni da dangantaka. Saboda kana dan wani sai ka riƙa bubbuɗawa, wai kai babba ne. Faman i'tirahu al-kibr, mala ya ce dukkan wanda girman kai ya bijiro masa min jihatin nasbi, ta ɓangaren dangantakar da yake da ita, to falyalam anna hadha ta'azzuzun bi kamali ghairihi, ya san cewa wannan fa nuna girma ne da kammala waninsa. A ba kai babban ba, waninka ne babban, sanadiyar girman shi sai ka ce ni ma babba ne. Ai wannan shirme ne. Ba ɗawus, mun san ɗawus ko yana da kyau, amma kalli ɗiyan ɗawus suna da kyau? Ba su da kyau. Shi yasa ɗawus wata rana yana tafiya bikhtiyalin, kamar yadda mai waƙa ya ce, zaba ɗawus yawan bi bikhtiyalin fa qallada mishiyatahu banu. Yana cikin tahiya sai ya waiwayo, yana cikin tahiya yana takama, sai ya waiwayo bayansa, sai ya ga ƴaƴansa suna takama. Sai ga su fa gashi kyakkyawa wanda yake za a yi takama bai fara hito musu ba, dan me za su yi girman kai? Ana fahimta? Sai tambaye su, akan me kuke girman kai? Suka ce, a'a, ba mu da abin girman kai, kawai mun ganka kana tahi da takama ne, shi yasa muke tahiya da takama. A kaga aikin banza ke. Za ka kai har yanzu baka kai lokacin da ya kamata ka yi girman kai ba, in dai girman kanka ta dalilin wani ne, saboda kana nuna izza ne da izzan wani. Ka bari hatta kan izzan ta samu, in ma girman kan za ka yi. Thumma ya'lamu, sannan ya san cewa abahu, babansa, wajadahu, shi ya samar da shi. Fa inna abahu al-karimu, babansa na kusa wanda ya haife shi kenan, nutfatu qadara, nutfa sinadarin mani ne, kadara kuma kazanta, kazantacciya, babanka wanda ya haife ka ko alkaba. Wa abahu al-ba'id, babansa manisanci shine Annabi Adam, turabu, kasa ce. To me da daraja ciki, ƙasar ko mani? Kasar ga ta muna taki. Mani yanzu in an ka ce ma ga mani a tufafin ka, sai ka ji nauyi. Wallahi za ka ji duk ka takura cikin al'umma, za ka ji kunya, sai ka je ka wanki. To da shi aka yi, to me ne girman kai? Athalithu, na uku, at-takabbur bil quwwa. In mutum yana girman kai ne saboda ƙarfi da yake da shi na gangan jiki, to ga yadda zai magance shi. Ma'ana yadda ya mana lambobin haka ne, mun fahimta ko? Yace innal mutakabbiru bi quwwati, mutumin da yake girman kai saboda yana da ƙarfi. Ai muna ganin yan kokowa, wasu daga cikin su suna girman kai, in ya hito cikin hili sai kaga yana takama. To kaga yana takabbur da me? Da quwwati, da girman kansa. Wasu 'yan dambe, wa san Hogan cikin Alhaji? Ana tuna Hogan ko? In Alhaji ya faɗi. Wani ɗan rassale ne, kaga yadda yake shigowa hili a shekarun da suka gabata. To yau yana ina? Yana ina? An san Damin Dara, Damin Dara shi ma ba san shi ba. Alhaji Haruna, ana tuna baya. Kalli yadda yake lokacin idan ya yi kuwa, kana kallon TV, kai da ma kake waje, Allah kamar ka sakura. Amma a kwanakin baya na gan shi an nuno a Facebook, an kama shi an rirriƙe zai shiga mota, ƙarfi ya ƙare, ba kuwa. Ƙarshen mene? Mai takama da ƙarfi. Ina ƴan kokowar mu? Na ce namu ko ba namu na ba? A musulmai ne mana, ba namu ba ne. Yau suna ina da ɗaɗu? Ko suna kabari? Na ƙarfi ina suna garanka kataki nan ma kusa kusa, ina su Haruna Abu, ina su Bindigau? Yau duk suna ina? Yau ba su ba ne, su waye yau? Wace takobi yanzu? Barak ka je sa kai sa. Yau duk ina su? Da haka ina amfani ba na ce suna da girman kai ba, amma in ƙarfi suke da shi ko? To kai mai girman kai saboda ƙarfi, ka kalli waɗancan ƴan kokowa, duk ba su ba ne yanzu. Innal mutakabbira, lalle mai girman kai, da kowati da ƙarfinsa, yanzuru ila nafsihi, ya tsaya ya kallon kansa.
Law alamuhu irqun, inda za a samu jijiya guda ta zo masa da raɗaɗi, ada a ajaza min kulli ajizin, zai dawo a gaban likita kwance, duk wani rago ma ya fi shi ragganci. Jijiya guda, jijiya, sai ka ji shi yana ihu, yana kuwa, me aka yi? Hannun shi yake ci. Yau duk ina ƙarfi, kai da kake kare mutane, babu shi, gashi kwance gaban likita. In ji Sarkin Wawa. An Sarkin Wawa ya kwanta gaban likita, sai buɗe shi ya yanke. Za ka ce Sarkin Wawa ya jiki? Ya ce a ga Sarkin Wawa nan. A likita shi a Sarkin Wawa. Sai mala ya ce wa innal humma, masassara ɗai, tuhallilu min quwwati, tana iya raunar da ƙarfinsa. Masassara ma la ya'udu fi mudda, ƙarhin da bai dawo a cikin ɗan lokaci, sati guda gashi kwanci ana ta sa ruwan jiki, ina ƙarfi? Wa inna shawkatan, kai ba masassara ba, kaya wannan, lau dakhala fi rijli, inda za ta shiga kafarsa, la a'jazathu, da ta gajiyar da shi. Wata kaya sunan ta tafasaran Madawa, akwai bala'i gare ta ko, saboda bala'in jama'a har da rantsuwa aka yi da ita. Na sha kwasaran Mala ya ce ba wai kaya ba, wa bukatun, wato wannan ina sunanta wanda ke dahi ma dabbobi ne, kaska. Lau dakhala fi udhni, inda kaska za ta shiga kunnensa, la akalakatu, wallahi da ta sa shi cikin damuwa kaska. Arabi'u, na huɗu, at-takabburu bi sababin gina. Ya za a yi maganin girman kai ta dalilin wadata? Mai kuɗi ne haka yana ma talakawa girman kai da sauran jama'a yana musu girman kai. To yanzu sai ya ji wa'azi, ya ji girman kai ba daidai ba ne, ya zai magance wannan girman kai? Sai malai ci ga hanya nan. Na farko, fa idza ta'ammala khalqan min al-yahudi, in ya tsaya yi la'akari da cewa akwai wasu jama'a daga cikin Yahudawa, in ka cire Fir'aunu, cikin halittar da Allah ya fi kyama su ne Yahudawa. To waje da kun agana minhu, zai samu akwai wasu Yahudawa da sun fi shi wadata, ko ba a samu? Ko a ce kahirai, ya kamata malama ya kawai malam ya ɗauko kalmar kahirai, kalmar kahirai. Yanzu da Allah ba ana magana kan Bill Gates ba, an san Bill Gates ai. Waye kuɗin shi a Nijar? Waye kuɗin shi a Najeriya? Duk babu, ƙasashen huɗu da muka sani. To kahiri ne, sai Allah ya ɗauki wadata ya bashi. To me an na takama da abin da Allah ya ba kahiri? An gane yayi, inda wani abin ƙwarai ne da ba kahiri ba wa Allah. Wallahi da dukiya wata abin ƙwarai ce a wurin Allah, tana gadar da matsayi a wurin Allah, da ba kahiri. Zaka sai malam ya ce fa idza ta'ammala, iya la'akari da khalqan min al-yahudi, akwai wasu jama'a daga cikin Yahudawa, wajadahum aghna minhu, zai ga cewa sun fi shi wadata. Yace fa uffil li sharafin tasbiqu bihi al-yahudu, duk girman da Yahudawa za su riga wani da shi, tir da shi. Ina amfanin girman ka da takamarka don kana da dukiya, ga kahiran Allah can ma da ita. Kuna fahimta ko? Wa yastalibuhu sariqu fi lahaza, barawo na iya sace dukiyar cikin lahaza, ibtawan ijiya. A wancan lokaci in an kai wannan karatu yana da wuyan fahimta. A ce mutumin da yake da miliyan 1000, biliyan guda kenan, ana isa sace shi cikin lahaza, amma yanzu bai da wayar fahimta, saboda mai komai ya koma kan iska. Ƙwarai kuwa, duk wani mai kuɗi, wallahi kuɗin ba nashi na, suna kan iska. In an ga dama ana jaye ne, to sai kaga kowa ya koma talaka, shikenan bari ya zo. Wallahi Allah da kai da alhajin duk kun koma kai bari zo. Kai ba su a ƙasa, ballantana a sama. Shi ko yana da su a sama, an hana amfani da sama, sai me? Shikenan. An yi wani lokaci a Najeriya za ka ga mai kuɗi ya zo ya samu wani ɗan talaka mai ɗan tireda, Allah akwai ɗan canji gare ka, ina son in yi taimako. Shi wani wallahi baya da abinci wani. Ga kuɗi a sama amma babu su a ƙasa. Yanzu amma kuɗi akwai. Yanzu nan Yahudawa ne su ba suke riƙe da rezo da ko ba su suke riƙe da shi ba. Dan Allah in su riƙe sai yaya? Shikenan kowa ya koma talaka, shikenan. Shi da Larabci ana kiranta shabakatul Ankabut ko yanan gizo. Shi ko Allah ya ce wa inna awhanal buyuti da baitul Ankabut.
Duk dukiyar da ilimin namu yana kan me? Shabakatul ankabut. Shi ko Allah ya ce mafi raunin gida, gidan ankabut. Allah shi mana baita. To malin ya ce ina dagawa, ya ce a fa'uffin tirda bi sharafin, girman da tasbiqu bihil yahudu, Yahudawa suka riga gari. Wa yastaslimuhu sariqu fi lahza, minti ɗaya ɗan yahu sai su jaye ma kuɗin ka minti ɗaya. Minti ɗaya wallahi yayi yawa. Bari ba ku kissa ta. Astaghfirullah. Wata rana an turo su 'yan kuɗi, wani ya turo 'yan kuɗi daga nan a sai mai littafai, suka shigo a kawo, yana sa sai mai littafai, kuɗin sun kai 500,000. Kawo ai suna da kima wuri na ko? Sai kawai a na taso da masallaci da sallah asuba, sai daga an jaye 2,000 cikin su. To kuma ya aka yi haka? 2,000 daidai lokacin sallah asuba, ƙarfe 5 da wani abu. Ni ce to wanda ATM ɗin take hannu ne shine zari, kuma yanzu kun mi zai da su? Wallahi muna ƙare sallah sai daga an jare 40,000, an zare 40,000. Ko askaru ban tsaya ba wannan, ko askaru, ko askaru. Ne zo na samu yaron da ATM take hannu, ne ce ya haka? Ya ce wallahi shi ko tashi bai da kwana ba, kuma wannan injin da POS ko buɗa shi ma bai yi ba. Ce amma wasu lokuta banki suna haka. Ashe kaga abin da ma kake mallaka ba naka ba ne a yanzu, ba naka ba ne, ballanta naka zo kana mutane girman kai saboda shi. Ana fahimta? To an kace a ai akwai wanda suke da kadarori a ƙasa, kadarorin ma naka ne, kai dai ka saya ka aji. Misali muke ta bayarwa, Allah ya ji kan Alhaji dan kanka, Allah ya masa rahama, babu kadarori dan Allah nawa yanzu cikin sati nawa suka koma na magana? Shike ina amfanin girman ka ga mai kuɗi? Babu shi. Sai ma ne yake cewa fa ya'udu sahibuhu, sai mai dukiyar ya dawo dalilin kaskantacce, saboda mai barawo ya saci, yan yahu sun saci. Alkhamisu, yadda za a yi girman kai a nan ba ta biyar, at-takabbur bi sababil ilmi, girman kai ta dalilin ilimi. Allah ya bashi ilimi na addini sai na mutane girman kai. Wallahi akwai irin waɗannan malamai. Wasu suke gaya mana wani malami sun gayyato shi ya zai musu wa'azi, ya yi wa'azi an ƙare, ina malam zai kwanciya? Sai a kashi cikin masallaci daidai irin wannan gafin ka ga haske a komi, aka shimfiɗa katiwa da filo biyu da beshit. Ɗan agaji suka zo suka ce ka ina, wallahi malam ba zai kwana nan ba. Tsoro akwai bale a ce akwai matsalar tsaro, kawai dai wurin bai bi malam ba, malam ba zai kwana nan. Kuma ga malam sai fa marmako ya tawaro ya ce ba matsala nan zan kwana, ce ina shi uffan bai ce ba. Sai da aka je aka kama mai motarsa mai kwanta. Allah ya ji kan malam Jafar, yana ba da labari da kansa cewa wasu bayan Allah sun gayyace shi, da suka je sai suka kai shi cikin wani ɗan ɗaki daidai, su suna ganin sun karon malam. Malam yana duba sai ga laka ga gimshiki nan ma akwai wata ƴar kusuwa, an gane a irin gidaje na ƙauye. Ya ce sai da ya sallama da su, sai da sai da sahi, shi kenan sai ya tashi ya ja mota shi, ya yi tambaya ina police station take, wurin 'yan sanda. Sai aka nuna mai, sai ya zo ya musu bayani ce zai kwana nan saboda mai tsaro. Ya kwabe siddin mota shi ya kwanciye shi, gari na wayuwa tun da sassafe ya jawo mota ya dawo da sauke shi. Ka ji tawalo, Allah ya ji kan malam. Amma suna nan da girman kansu, kuma malaman ilimi, wai malaman Allah. Babu alaka tsakanin girman kai da ilimi, babu. Malamin Allah yana girman kai wala ba maci. Akwai nifaq? Ba nifaq. Ko akwai maci? Babu. Sai malam yake cewa a wani ya tafakkar ko falyalam, shi mai ilimi ya san anna hujjatallahi alal alimi, hujjar Allah ga malami akadu ta fi ƙarfi minal jahili, daga jahili. A kana nan Allah ya baka ilimi, ana ce ma akramaka Allah, akramaka Allah, ana ganin girman ka da izzaka.
Sannan kuma Allah ya mu'amala da kai kamar yadda yake mu'amala da wannan wanda babu ko babu ruwan kowa da shi. A ba zai yi ba. Allah ya kira mata, annabi ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i. Bai hattara, wallahi ba dai kuke da sauran mata ba, su ma malamai ba dai suke da sauran mutane ba. Bal ma Allah ya shaida su ne masu jin tsoron, sai ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kalli wannan mu'amala da Allah yake yi da kai, sannan kuma ya zamo hujjar ka ta zamo daidai da hujjar wanda ba kai ba, ba dai ba ne. Kaɗai in kai ma Allah, Allah zai iya taka shi ko wancan sai a yi mai jinkiri. Wani ya tafakkar fil khatar azim, yayi tunani dangane da babban hadari allazi huwa fi sadari, wanda yake akai. Kai fa kana yi ka san haramun kai, shi ko wancan jahilin sai fa an ce mai wani wa abin da kai ba daidai na, ya ce anya bari yi tambaya. Kaga shi yanzu bai gamsu ba abin da ba daidai ba. Kai ko kana yi ka san wala taqrabu zina, ka sani ko ba haka ba, amma kuma kai je kai misali. Wani ya alamu annal kibar, ya san girman kai la yaliqu billahi subhanahu, bai dace da Allah ba. Wa annahu idza takabbara, shi malami in yayi girman kai sara manqutan inda Allah ta'ala, zai zamo abin kacewa a wurin Allah, baghidan inda zai zamo abin kyama a wurin Allah. Wa qad ahabba Allah minhu an yatawaba, Allah yana so da gare shi kankantar da kai. Wa kadhalika, haka kuma kulli sababin yu'alijuhu bi naqidihi wa yas'inu tawadu, kowane sababi ya maganin shi da kishiyarsa, ya yi amfani da mi kankantar da kai. Wa alam, ka sani, anna hadha al-khulaqa, wannan ɗabi'a ya ƙare mana bayani dangane da yadda ake magance girman kai ko yawwa. In dai game gari ne kai girman kai, ga hanya can ta faɗi. In kuma daban kake daga cikin mutane, ga hanya ta aiki. Kowa ya kai kana girman kai ne saboda kana ɗan manya, to ga hanyar da za ka bi ka magance girman kai. Kana girman kai ne saboda kana da ƙarfi, ga hanyar da za ka bi ka magance girman kai. Kana da girman kai ne saboda wadatar da kake da ita, ga hanyar da za ka bi ka magance girman kai. Haka kuma in ta dalilin ilimi ne, don kana babban malami za ka yi girman kai, ga hanyar da za ka bi ka magance girman kai. Sai malai ce wa alam, ka sani, anna hadha al, wannan ɗabi'a ta girman kai, ka sa'irin akhlaqi, kamar sauran ɗabi'o'i ne, lahu tarfani wa wasatun, yana da gehe guda biyu kuma yana da tsakiya. In kai nan za ka fara, in kai nan ma za ka fara, sai dai ka tsaya bi tsaka tsaka. Sai ce wa huwa an yatawaba, shine kankantar da kai, min gairi mughalla, ba tare da kaskantar da kai ba. Kankantar da kai daban, kaskantar da kai daban. Tsakaninka da halittu ba kaskantar da kai, sai dai mi kankantar da kai. Amma tsakaninka da Allah akwai kankantar da kai, akwai kaskantar da kai, dan ba kowa kake gaban Allah ba. Amma wannan halitta ce dan uwanka, yadda aka haife shi haka aka haife ka. Sai dai girma ya girma, sai Allah ya bashi dukiya, kai ko ya barka da talauci, da jarabawa ce. To don me za ka kaskantar da kanka a wurin shi, alhali duk abin da zai baka sai abin da Allah ya kaddara? Bai kamata ba. Ka girmama kanka. In ka cancanta ya baka, ya baka, ka amsa. In ka cancanta ba kuma sai ka yi gaba. In ka cancanta ya baka, ya hana ma bai baka ba, sai ka yi haƙuri ka je wani wuri ka nema. A ƙasar Allah tana da yawa. Amma sai ka zo kana ta kaskantar da kanka, har ya mai da kai bawa a matsayinka na ɗa, ƙila ba ka bi shi kyakkyawan asali, wai saboda dukiya. A bai kamata ka yi wannan ba. Ana son ka samu izza, amma ba tare da wulakantar da mutane ba. Don izza ka ta kai wulakantar da mutane, ka hau ɗabi'a girman kai. Sannan ka yi tawali'u ba tare da kaskantar da kanka ba. Allah bai son ka zamanto kaskantacce, ya yi ka mai daraja, ya karrama ka a matsayin ka na mutum, wa bitali ga ka musulmi, wa ita aqidi ga ka ahli sunna, sai ka je ka wulakantar da kanka gaban wani, bai yi ba. Malam yake cewa fa tarfuhu alladhi yamilu ila ziyada, gehen shi wanda yake karkata zuwa ga ƙari, bisa ma takabbura. Kana da izza, sai izza ta kai kana wulakantar da mutane, a waɗa ma gaskiya ba ka ɗauka, to yanzu girman kai kake da ita. Wa tarfuhu alladhi yamilu ila an-nuqsan, gehen shi wanda yake karkata zuwa ga tauriya, ma'ana kana da tawalu'u, amma sai kai hatta da kaskantacce yana kaskantar da kai. Kana fahimta? Kuma kana ɗaukar kaskanci, to yusamma takhasusan, wannan ana kiran shi kaskanci. Wa muzalla gare ni kare da ka kaskantar da ka kaka yadda da wannan, ko ba haka ba?
Ba ka sai ma kanka izza ba, ba ka sai ma matanka izza ba, ba ka sai ma 'ya'yanka izza ba. Ka san ita mace kullum tana son mijinta ya zama mai izza. Na haka garin nemowa kaka yi duka wulaƙantar da kanka. Allah shirye mu. Wai wani bawa Allah ya zo gaban ma'aikaci, ma'aikacin yana kasaita, ya juya ne juya da irin kujerar da mai jujjuyawa. Sai ce ma shi ma'aikacin, bawan Allah, magana da kai ma dangane da kayana da an karɓa. Sai ce, kai baka san ko ni waye ba? Sai ce, cikin annabawan Allah kai awwa. A ta shi yawa haka izza malam. Amma inda kaskantacce ne sai ya fara kasa, a yi haƙuri, ba kakka ko lakanta da walwastu, ka tsaya tsaka-tsaka, yusan mata wabuwa, shi ake kira kankantar da kai. Wa huwa al-mahmud, dabi'a ce abin yabo. Wa huwa an yatawaba, ya kankantar da kai, min ghairi muballa, ba tare da kaskantar da kai ba. Fa khairul umuri, zababbin al'amura, awsatuha, mafi tsaka-tsakanta. Faman taqaddama ala aqrani, wanda ya shiga gaba ga tsara ne, ka zamo gaba da tsaran da cikin duka abin da za a yi, kai a ciyaman, kai abba. Da an haɗa ƙungiya sai na ce to ni ne ciyaman. Lokaci ya yi, to mu tsaya. To